Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allah a cikin sabon darasin mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku yi kira, ko kuma in ce ku sa wayar ku ta kira ku a duk lokacin da kuke so. Wannan shi ake kira da fake call. Zaka ga wani lokaci mutum yana so ya dan je wani waje domin ya nuna wa mutane cewar wane ne ya kira shi ko kuma wancan ta kira shi, ga hotonta, ga lambar wayarta. To misali zai iya yiwuwa a lokacin da za a kira shi wayar zai sa wayar ta kira shi din, wani yana wajen ya riga ya san lambar wayar wanda zai kira shi din, ko kuma bai sani ba, to zai iya ganin pictures din wanda ya kira shi da kuma lambar wayar. So zaka iya bi ta wannan hanyar ma. Misali idan ka je wani waje kana so ka bar wajen, zaka iya setawa ka sa adadin lokacin da kake so wayar ka ta kira ka. To kaga wayar ka tana kiran ka, zaka iya tashi ka daga kuma ku yi magana. Bayan kun yi wannan maganar sai ka ce musu kana da uzuri, an kira ka lokaci kaza, yanzu kenan zaka je kai wannan uzurin. Kaga zaka iya tafiya ko da misali wajen budurwarka ka je haka, zaka iya sa wannan kira, so kana so ka tafi wani wajen. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai. Zaka iya bi ta cikinta ka yi abubuwa da dama, kuma wannan abin da zaka yi zai baka mamaki kai da kanka, sannan su mutanen da suke wajen wannan abin zai ba su mamaki sosai da sosai. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ta mai albarka, zaka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode. Da farko zaka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka kamar haka. Wannan shine Play Store, kowace waya tana zuwa da shi. Wannan shine Play Store, sai ka danna akan shi. Bayan ka danna akan Play Store ɗin wayarka, sai ka zo ka danna inda aka rubuta search for apps ɗin nan. Bayan ka danna wajen kawai sai ka zo ka rubuta call assistant, call assistant kamar haka kenan, assistant kamar haka. Bayan ka rubuta call assistant, zaka iya barin shi a haka. So gashi nan, yanzu sai ka tafi search. Bayan ka tafi search zai kawo ma jerin su da dama, amma mu wanda muka gwada yake yi, sannan wanda muka gwada muke amfani da shi shine wannan. Gashi nan wanda aka rubuta call assistant fake call, shine wannan application din, shi zaka danna. Bayan ka danna a nan, mu yanzu mun daɗe muna amfani da application din, so yanzu yana buƙatar mu yi updating din shi ne ma. Idan baka da shi a wayarka, so wannan hanyar zaka bi ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi, sai ka zo ka danna misali install a nan. To mu yanzu za mu yi tafi mu updating din shi. Bayan ya gama install ya kawo ka wannan fuskar, zaka ga a nan ya sa ma open, sai ka danna akan open. Bayan ka danna akan open, sai ka jira application din zai kawo ka fuskar shi ta farko. Wannan ita ce fuskar application din ta farko. Gashi nan a nan ya sa mana there are no data. Sai mu danna akan wannan a plus din. Bayan mun gama bashi duk wani permission, sai mu danna akai kamar haka. Bayan mun danna akai, so zai kawo mana zabi ƙwaya biyu: muna so mu fake video call ne ko kuma muna so mu fake call. Idan kana so kai fake video call, sai ka danna wancan na saman. Idan kuma kana so kai fake call ne, sai ka danna wannan zabi na biyun kamar haka. To mu yanzu mun danna wannan zabi na biyun. So yanzu za ku ga muna ma amfani da application din. So yanzu bari mu dawo da shi farko. A nan za ku ga a sama an sa mana enter name, sai ka zo ka rubuta sunan wanda kake so ya kira ka, ko budurwarka ce kake so ta kira ka, ko abokinka. Kamar yanzu dai mu yanzu zamu iya sa wannan sunan, kamar yanzu zamu iya sa Abale kamar haka. Zamu sa Abale a nan ƙasa, sai mu zo mu sa lambar wayar shi kamar haka, kamar haka, sai mu sa lambar wayar shi. Kun ga yanzu mun gama sa lambar wayar shi. So yanzu misali a nan ga wannan dan alamar drawing din mutum din, sai mu danna akai. Bayan mun danna a nan ya ce mana choose from gallery ko take photo ko kuma cancel, sai ka danna choose ɗin nan. Bayan ka danna akan choose, sai kawo ka wannan fuskar, sai ka je ka nemo wannan hoto na Abale. Kamar yanzu misali wannan pictures din ne, tunda misali ne nuna muke, za mu dora shi kamar haka. Bayan mun dora a nan, so yanzu a nan an ce wannan zabi na farkon ya ce mana call me at, sai mu zo yanzu misali nan kuma call me after, so ko kuma call me now. So wannan zaɓi na farkon da wannan zaɓi na biyun da na ukun nan duka za mu yi amfani da su. So amma yanzu za mu seta akan wannan zaɓi na farkon, kamar wannan na sakonnin. Kun ga yanzu abin da ya nuna mana, muna 6 ga watan 9 22. Agogon mu yanzu muna ƙarfe 9 da minti 25 PM. So nan kuma ya ce mana call me after, okay, second 10 seconds. So yanzu zaka iya barin shi a 10 seconds. Sai mu zo yanzu wannan date din ya mana daidai. Idan ya mana daidai, zamu iya barin shi haka. So amma yanzu ya za mu zo kan wannan alamar nan wajen, inda nan wajen yake, inda aka rubuta ƙarfe 9 da minti 25, sai mu kara shi. Sai mu zo yanzu mu ce so ƙarfe nawa muke so Abale ya kira mu. So za mu iya zaɓen lokacin da muke so ya kirawo mu bayan mun gama sa lambar wayar shi da pictures din shi da kuma name din shi. So yanzu anan za mu iya barin shi a ƙarfe 9, sai mu zo mu sa ƙarfe 9 da minti 30. Abin da ya sa muka sa da minti 30, so kafin mu gama bidiyon zai iya kaiwa minti 3. So sai yanzu sai mu zo mu danna akan OK ɗin nan kamar haka. Bayan mun danna akan OK, so yanzu anan kun ga mun gama. Yanzu abin da muka ce anan ƙarfe 9, OK, so sorry, mun sa ƙarfe 6. So yanzu bari mu dawo da shi ƙarfe 9 kamar haka. Mun dawo da shi ƙarfe 9, bari mu ƙara saita ya koma 9:30 kamar haka. Yanzu yana 9:30. Kun ga idan kuka duba za ku ga yana 9:30 daidai. So yanzu anan mun bar shi a sakan 10. Sai kuma call me after, gashi nan sakonnin da muka sassaita da waye da sauransu. Wannan shine yana harbawa. Kun ga yanzu anan sun ce ƙarfe 9 da minti 28, ga sakonnin nan suna harbawa, kun gani. So sai kuma anan wannan zaɓi na farkon wannan layin ƙasa, kun gani, anan zamu iya dannawa a kai. So kalar wana kira muke so ne ya shigo cikin wayar tamu? Kamar yanzu ga na iPhone, ga na Samsung, ga kuma na Vivo, ga na Oppo, ga na Oppo dai again, ga na Sony. So yanzu zamu iya ɗaukar wannan na Lenovo ɗin wannan. Bayan mun danna kan na Lenovo ɗin nan, nan kuma sun ce mana no. To wannan no ɗin abin da yake magana akai, bari mu ɗan ƙara mintunan saboda bayanin da zamu ɗan yana da ɗan dama. Bari mu kai shi da rabi da minti 5. So yanzu ƙarfe 9 da rabi da minti 5 muke so Abale ya kirawo mu. So wannan na Lenovo ɗin mun zaɓa, zaka iya zaɓa kowace waya kake so kalar kiranta ya shigo cikin wayarka. Sai wannan zaɓi na biyun anan sun ce mana idan muka danna shi, kun ga zamu iya zaɓar wani add voice da muka je wani voice. Ga wata ɗan alama nan, idan muka danna ta kamar haka, wannan alama idan muka danna ta, za ku ga voice yana harbawa, kun gani. To za ka iya yin magana kamar misali a mazaunin kai ne Abalan. So idan an kira ka, wannan muryar da kai magana da ita a nan ita ce za ta ringa magana, kamar sai ka ringa amsa. Kamar yanzu misali mu ce hello, sai mu ɗan jirkinta. Bayan ka danna Bayan ka danna gashi nan recording success. To yanzu wannan recording din da muka yi shine zai nuna mana. Ga alamar wannan voice ta Bayan ka danna kun ga ya bayan ka danna za ka iya yin haɗin wayarka Wannan kenan. So gashi nan yanzu za ku ga mana na Oppo ma Vivo Samsung, Lenovo. Yanzu za mu ɗauko wannan na Yana harbawa. Maimaita ma daidai lokacin kuma kake so ya maimaita, ka riga ka saita. So haka zai faru. Wannan shine. Bayan ka gama saita wannan, kenan sai kuma zaɓi na Yanzu bari mu dawo da shi da wancan na Yanzu za ku ga yana Bayan mun danna a kai, bayan mun danna a kai, gashi nan Bayan ka danna call, bayan mun danna kuma Muna jira. Kun ga da yake magana ya gama, Abale ya bayyana, ya bayyana. Yanzu wannan ba da muka ɗauka shi ma za mu danna akan yes. Bayan mun danna haka, haka. Hello. So ku duba za ku ga voice ɗin da muka yi yana harbawa. Za ka iya yin Kai ma idan kana so video call ɗinka yayi kyau kuma ko minti nawa kake so ka daɗe kana yin wayar zai kai ma. Gashi nan yanzu ka duba za ku ga muna 40 seconds. Gashi nan dai, bari mu katse kiran. So yanzu idan kana so kai amfani da wannan hanyar, ka bi wannan hanyar kai amfani da ita normal, ko da ka je wajen budurwar ka zance ne, ko kuma kana wani waje kana so ka tashi ka bar wajen, so sai ka rasa yadda zaka yi, zaka iya haɗa wannan kiran ƙaryar, sannan a kira ka ka ce kana da wani uzuri, da Allah bari ka tashi ka je ka dawo. Ruwanka ne idan ka tashi ka dawo ko kuma ka ƙi dawowa, ya dai danganta. Wannan hanyar gaskiya tana da muhimmanci sosai, musamman ma Idan kana so kai wani uzurin. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Idan akwai abin da baka gane ba dangane da wannan bidiyon, zaka iya mana comment a ƙasan wannan bidiyon domin ka samu biyan buƙata. Mun.